Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma.
Kashi na 24.
Laila ta miƙe zaune tana duban fuskar shi, ya nuna mata gurin. Ta sa hannu tana shafa a hankali, idanunta na ciko da ƙwalla. Haka kai rayuwarka? Ya kaɗa kai cikin takaici yana cije leɓe, ya ce wannan ma mai sauƙi ne Laila, baki ji komai ba. Haidar, idan hakan zai sa ka tuno da wani abu da baka son tuna, ka bar labarin haka dan Allah. Girgiza kai ya ce tunda na fara baki, ki bar nan ƙarasa Laila. Kaɗa kai kawai tai, kana ta gyara zamanta tana fuskantar sa. Ya ci gaba da bata labarinsa tana saurara. A kan hanyar mu ta dawowa wasu mutane suka tare Ami. Ta riƙo hannuna gam, ta ci gaba da tafiya cikin sauri-sauri. Suka riƙa bin mu, amma Ami ta saba ni a baya ta fara gudu. Ƙarshen ta haka suka cin mana. Suka fara ƙwato ni daga bayanta, wanda hakan ya sa ta daina gudun. Ta jiyo tana roƙonsu su bata ni. Tsakaninsu suka dinga cilla ni suna caɓewa. Wani daga cikinsu ya bayan ɗakunan mu da ni. Ami ta bi bayansa tana ihu tana neman taimako, amma babu wanda ya iya fitowa a cikin unguwa ya zo ya taimake mu. Sai da suka yi nisa suka bar cikin mutane, sannan biyu daga cikinsu suka kama Ami, ɗaya kuma ya riƙe ni suka fara farka mata kayan jikinta. A gaban idanuna Laila maza suka yi mahaifiyata fyaɗe, ba tare da na san menene abin da suka mata ba. Sai daga baya da na yi hankali. Amma dai iya abin da na sani, Ami ba ta son abin da suke mata, kuma tana ta roƙonsu su daina. Hawaye ya gangaro akan fuskar shi, ya saurin sharewa. Ita kuma Laila hani'an take kuka, ta rufe bakinta. A gurin na kwana kusa da Ammi bayan sun gudu sun bar mu. Duk tashinta da zan yi ta ƙi tashi. Ƙarshenta ni na gyara mata kayan jikinta, na kwanta akan hannunta ina ta kuka. Ga zafin raɗaɗin ciwo na da yake min. Haidar, Laila ta kira shi tana kamo hannayensa. Sai ya girgiza mata kai ya ci gaba. Ina ga sanyin asuba ne ya farkar da ita, ta tashi tana kuka, ta jawo ni jikinta. Jawo ni da ta yi sa ni ma na tashi daga baccin da nake ina tambayar ta me ya same ta, ta ce mini babu. Da haka ta tashi muka koma gida. A ɗakin namu muke wanka, sai dai kuma in za mu yi bayan gari sai mu je mu nemi leda mu yi a ciki, sannan mu je mu jefar a bola. Ni na rufe wa Ami kwanan da muke wanka, ta yi wanka, sannan ta yi sallah. Duk wani abin da take kuka take, ni kuma kamar na gaji da yi na yi shiru. A ranar ban je makaranta ba, haka kuma Ami bata je sana'arta ba. Kwana uku da haka muka farka cikin tashin hankali, don gwamnati ta aiko motar rusau ta zo ta kwashe duk gidajenmu, wai za a yi titi a gurin. A lokacin zan iya cewa 7 na safe ne. Amina to nan gurin da take ajiye kuɗinta, muka ji mota ta ɗaya gefen ɗakinmu, wanda saura kaɗan a haɗa da Ami. Dan tana tsugune a gurin ne tana tonon rami. Ganin haka yasa na je na jawo ta ta ƙarfi, muka fito a guje ba tare da mun tsira da komai ba, sai suturin jikinmu. Muna tsaye a can gefe aka wargaje gidanmu, ya zama kamar mutane ba su taɓa zama a gurin ba. A nan ne kuma muka fara tunanin ina za mu je mu zauna. Ƙarshen ta sauran 'yan unguwar namu muka bi, babu mai yi wa ɗan uwansa magana, muka je ƙarƙashin gada muka samu guri muka zauna. Bayan kwana biyu da haka, Ami ta ji ana labarin za a je unguwar squatters a tono kayayyakinmu. Tare da su muka je, kowa ya inda yake tunanin a nan gidansa yake. Aka fara tone ƙasa, ana ciro kayan sakawarmu da sauransu. Buri na ɗaya a wannan lokacin shine a fito mana da uniform ɗina don in koma makaranta. Cikin sa'a kuwa aka samu kayan na da sauran kayan abincinmu, har da tire ɗin Ami na sana'a. Sai dai duk tonon da Ami ta yi na neman kuɗinta bata samu ba. A ƙarshe ita da kanta ta haƙura, muka kwashi abin da muka tsira da shi muka koma ƙarƙashin gada. Haidar ya ci gaba da ba Laila labarinsa. Bayan mun koma ne nake tambaya Ami me yasa aka rushe mana gida. Ta ce dama ba filinmu ba ne. Kuma gwamnati ta sha aika mana notice kan cewa mu tashi, amma ba mu tashi ba. A wannan gurin Ami ta haɗa mana ɗakin leda kamar tent, muna kwana a ciki. Sai dai in za mu fita dole ne mu ɗauki duk wani valuable abinmu. Idan ba haka ba ko za mu zo mu samu an kwashe. Kuma ko da Ami za ta kwana tana tambayar wa ya ɗauka ba za a kula ta ba. A haka na ci gaba da zuwa makaranta har na shiga nursery 2. Ami na ci gaba da sana'arta. Wata rana headmaster ya ce in faɗa Ami yana son magana da ita. Ko da ta zo ɗauka na na faɗa mata, ta ce sai dai gobe in ta zo ajiye ni sai ta shiga. Hakan kuwa aka yi. Washe gari da safe suka haɗu a ofis ɗinsa, yake faɗa mata yana buƙatar mai aiki a gidansa idan tana so, don matarsa tana da ciki kuma an hana ta aikin wahala.
Ko da Ami ta ji zai bata gurin zama, sai ta yarda. Washe gari muka tattara kayanmu muka isa gidansa. Ba wani tsararren gida ba ne kamar yadda na yi tsammani. Hasali shi ma talaka ne, sai dai ya fi ƙarfin abinci da gurin kwana. Wani ɗaki aka ba mu ɗan ƙarami muka zauna a ciki. Wannan shine karan farko da na fara kwana a cikin ɗaki na gaskiya, ba langa-langa ba. Ami ta daina sai da plantain ta fara kula da matarsa da kuma 'ya'yansa guda uku, wanda biyu daga cikinsu tare muke zuwa makarantarsa. Ban faɗa miki sunana da aka sani da shi ba ko? Idan ana kiran sunan student a rijista, in kika ji sunan Chijoke Towolawi, ni ne zan amsa. Sai daga baya Ami ta sanar dalilinta na bani wannan sunan yare biyun. Wai koda saboda faɗa ya tashi a tsakanin ƙabilan zan tsira, saboda na tara sunan Yoruba da Igbo. Zaman mu a gidansa zama ne na jin daɗi, domin bayan ɗakin da muke kwana a ciki, ita matar gidan ba ta tsangwamar mu ko da wasa. Ami ce take yin komai na gidan, har girki, kuma ta kwasa ta ba mu mu ci mu ƙoshi. Bayan wata 7 da komawar mu gidan, matarsa ta haihu a asibiti. Washe gari za ta dawo gida, Ami tana ta gyare-gyaren karɓarta. Mr. Eze ya shigo gidan ya same ni da yaransa muna wasa a tsakar gida. Ya ba mu kuɗi ya ce mu je mu siyo minti, sai mu zauna a waje mu yi wasa, kar mu shigo cikin gida. Da murna muka karɓi kuɗin muka tafi shago mafi kusa da mu. Shi kuma a wannan lokacin ne ya samu damar yi wa Ami fyaɗe a ɗakin matarsa. Muna tsaka da wasanni na ji ina son komawa gida, dan Ami ba ta taɓa bari na yi nisa ko na jima a waje. Hakan ya sa na koma da gudu, na samu matar gidan ta dawo a cikin tasi tare da ‘yan uwanta mata biyu. Gani na yasa ta bani wasu abubuwa na shiga da su cikin gidan. Sai dai jin kukan Amina ya sa na saki abin hannuna ƙasa na ruga zuwa ɗakin na ga abin da yake yi. Ban san menene na ɗauka na kwaɗa mishi a kan shi ba, amma dai na fasa masa kai, wanda hakan ya sa ya sauka daga jikinta yana ihu yana dafe kanshi. Laila, a ranar mata gidan da ‘yan uwanta ne suka mana duka ni da Ami, domin cewa ya Ami ce take seducing ɗinsa, ni kuma na shigo na fasa masa kai don mu mishi sharri mu ɓata mai suna. Su suka watsar mana da kayan mu waje da wonin ɗin kar mu sake shigowa unguwar balle gidansu. Shi yasa da na ga kayana a watsa a falo na tuna da wannan labarin. Ka yi haƙuri Haidar, ban san hakan ya faru da rayuwarka ba. Sannan ina baka haƙurin abin da Abla yake maka, wanda na san kai ma ka sani baya cikin hayyacinsa ne. Kuma na kwashe kayan na adana maka. Ka yi haƙuri. Ta faɗa hakan tana taɓa gefen fuskarsa. Kwanta da kanshi ya a hannunta yana rintse ido, kana ya ɗago ya ci gaba. Daga nan ƙarƙashin gadon muka sake komawa, muka samu babu gurin zama mai kyau, domin duk mutane sun cike. A haka muka samu gurin tsuguna muka fara jinyar jikinmu. Washe gari da safe bayan da yawa daga cikin mutanen gurin sun fita bara ko sana'arsu, Ami ta fito da kuɗin da ta tara tana ƙirgawa. A nan take faɗa mini zaman Legas ya ishe ta, za ta koma arewa, amma kuɗinta ba zai kai mu inda take so ba. Bayan kwana ɗaya mun samu ƙarfin jikinmu muka je babban titi don yin bara, ko za mu samu cikon kuɗin da muke buƙata. Farko da muka fara ni ne nake rufe idona, Ami kuma tana riƙe da sandata. Sai dai da na ji tsayuwar mota sai in buɗe idona a ga cewar ƙarya nake. Hakan ya sa wasu suke fasa ba mu kuɗi, wasu kuma su bi mu da zagi. Ya ƙarasa magana yana ɗan dariya kaɗan. Laila ma murmushi tai tana share hawayen fuskarta. Ya ci gaba. Ganin zan ɓata mana plan ne ya sa Ami ta karɓi sandar ta rufe idanunta, ni kuma na riƙe. A haka muka ɗan samu kuɗi mai ɗan dama, dan da gaske nake kuka ina cewa a taimake ni, mama na ba ta gani, ba ta da abincin bani. Ana haka ne wata babbar mota ta tsaya aka miƙo min kuɗi na karɓa. Sai na ji an kira sunan Ammi cikin ƙaraji. Suwai ba? Hakan ya sa ta buɗe idanunta cikin razana, ta yi arba da mutumin da yake ciki. Ina tana a guje Ammi ta ja ni muka bar gurin, mutumin na bin mu a baya. Sai dai da yake Ammi ta fi shi sanin lungu da saƙo na Legas sai muka ɓace masa. Daga nan tasha muka nufa cikin sauri, dan a yadda na ga Ammi ta razana da ganin mutumin nan, na san yana ɗaya daga cikin maƙiyanmu masu son ganin bayanmu. Awa 2 da haka motar mu ta tashi zuwa Abuja. Daga nan muka canza mota zuwa Kaduna, muka fara neman gurin kwana. Da yake Kaduna ba kamar Legas wace da ko ina ka samu zaka kwanta, sai gurin kwanciya yake nema ya gagare mu. Muka yi ta gararan ba a gari, da kyar muka samu wani dattijon arziki ya ba mu shagonsa muka kwana, washe gari ya ce mu san inda dare ya mana. Tasha muka ƙara zuwa muka hau motar Jos. A ranar farko da muka sauka a garin, Ammi ta samu aikatau a gidan wata babban ma'aikaciyar gwamnati. Motar ta ce ta zo wucewa muna bara, dalilin kuɗin mu ya ƙare. Ta sa aka tsaya tana kallo na wai na yi mata kyau. Hakan ne yasa ta ɗauke mu ta kai mu gidanta, tare da ba Ammi aikin wanki da guga na masu gidan.
Boys quarters suke da shi na ma'aikata a gidan, wanda na mata daban haka ma na maza. Albashin Ammi na farko ta saka ni a makaranta, na ci gaba da zuwa lokacin ina da shekara 8. Bayan mun dawo Jos ne Ammi ta fara koya min addininta, ta ce ni musulmi ne gaba da baya, kuma a nan ta daina ɓuya idan za ta yi sallah. Lokacin sanyi na zuwa, sauran 'yan uwanta masu aiki suka matsa mata ta kira wanzami ya min kaciya, wanda daga ni har ita kuka muke an kasa samun mai rarrashin wani. Bayan na warke na ci gaba da zuwa makaranta har na gama firamare. A nan ne na fara matsa Ammi da magana ina babana da dangina suke. Dukan da ta yi min ne yasa na daina tambayar ta kwata-kwata har na shiga secondary school. A nan ne kuma Ammi take faɗa min sunana na gaskiya, wai Aliyu Haidar, ba Cijoke Tawo Lawi ba. Ita kuma ta ce min sunanta Suwaiba, ba maman Jiniyo da ake kiranta da shi ba. Bayan gama secondary school ɗina, na lura Amina cikin damuwa. Ko da na tambaye ta dalili, sai cewa ta yi zama guri ɗaya bai riske ta ba. Maƙiyanmu za su iya gane inda muke. Babu wanda ya sani muka tattara kayanmu zuwa tasha, muka hau mota har zuwa nan Kanon Dabo. A nan Ami ta saya mana ɗan ƙaramin gidan da muke ciki a hannun wata dattijuwa, wacce mijinta ya rasu ya bar ta babu ɗa babu jika. Ta koma garinsu. Da kyar na sami shiga jami'a bayan wahala da muka sha na neman admission. Amina so ya ƙosai da doya a bakin titi har na gama makaranta. Karki ce na daina tambayar Ammi ina mahaifina yake. Ban daina ba. Kullum idan abin ya ciwo ni sai na yi mata magana. Amma sai ta min faɗa ko kuma ta daina shiga harkata har sai na bata haƙuri. Na daina tambayar ta suwa muke gudarwa, domin na san tana faɗin hakan ne kawai don in yarda cewa akwai masu son ganin bayanmu. Ranar da na dame ta da maganar har na furta mata wata kalma da bana fatan sake maimaitawa, Ami ta faɗi ta kamu da ciwon zuciya. Ikon Allah ne kaɗai ya tada kafaɗinta Laila. Dan daga ranar ban sake mata maganar mahaifina da dangina ba. Sai da kika shigo rayuwata, na ƙara jin son sanin waye ne. Laila, har gobe ban san wane ne ni ba. Ban san daga ina nake ba. Haka kuma ban san waye mahaifina ba. Kuma na yi alƙawarin har na bar duniya ba zan sake tambayar Ami akan hakan ba. Dan da na rasa ta, gara na mutu a haka ba tare da na san komai a kaina ba. Wannan shine ɗan takaitaccen labari na da na sani. Ya sauke ajiyar zuciya na kallon kyakkyawar matarsa Laila, wacce ta aure shi ba tare da ta san komai akan shi ba. Ita ma ajiyar zuciya ta sauke, kana ta jawo shi ya kwanta akan cinyarta, tana shafa gashin kansa tana jin tsananin tausayinsa da ƙaunarsa na ratsa dukkanin jikinta. Bari ni ma in baka nawa labarin, duk da na san ko kaɗan ba zai kai naka baƙin ciki ba. A nan ta bashi labarinta, ta ƙara da cewa na ga wasu jarabawar rayuwa, amma a hakan alhamdulillah, ina cikin ‘yan uwa da dangina, sannan na gane me kake son fahimtar da ni. Na gane Haidar. Juyo da kanshi yana kallon fuskarta, ya ce shi yasa nake son auren macuwar mace, wacce za ta ɗauki labari na ba abin kyama da gudu ba, sai dai ma a matsayin jarabawa rayuwa. Ina son tara iyali Laila, tunda ba ni da kowa, ina son ya kasance ni kaɗai na tara zuri'ata sun yi yawa da ba za su yi kewar danginsu ba. Wannan magana ta Haidar ba ƙaramin tsoro ta ba Laila ba. Ina ita ina haihuwar yara da yawa a shekarunta. Ko ba yau ba za su yi wannan maganar, domin zai yi wuya ma ta haihu ne gaba ɗaya. Baki ce komai ba, ya ce da ita yana mintsinin tumbinta. Lokacin sallar isha ya yi. Ta faɗa hakan tana ɗage kansa daga kan cinyarta. Ya yi murmushi ya tashi zaune yana cewa zan yi alaula. Kana nufin ka karya alaulan magariba? Ta yi tambaya cikin mamaki. Gyaɗa kan shi yana murmushi ya ce ba kina kusa da ni ba? Taki tana nan bata karye ba? Ƙwarai ma kuwa, ta ba shi amsa. To kin ga ya kamata mu zama ɗaya. Yana faɗa haka ya kai hannu jikinta inda ya san dole ya karya mata alaula. Haidar! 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 Miƙewa tsaye yana tafa hannayensa irin ya gama aikin nan. Ya ce sai ki je ki alaula hajiya. Yana faɗin hakan tara da mafulo ta jefe shi da shi tana hararsa. Ya kauce fulan ya faɗi ƙasa, shi kuma ya fita daga ɗakin yana dariya. Yaron nan ya raina ni, ta faɗa tana tashi tsaye ta shige ban ɗaki. Minti kaɗan da hakan ta fito zuciyarta na bugawa, Jan Abul na bugun ƙofar ɗakin Sabirin kamar zai ɓallata. Falon ta fita tana kiran sunansa amma ya ƙi amsawa, ya ci gaba da bugun ƙofar. Ta zauna akan kujera hawa yana tsiyaya a idonta. Ta ma rasa me za ta yi. A haka Haidar ya zo ya same ta ya ce zai buɗe ƙofar ya duba, ta hana shi. Kar ka shiga ya maka illa, ka bari ya bacci, idan giyar ta sake shi sai mu buɗe mu gani, ko da gobe da safe ne. Jiki a mace ta tashi ta shige ɗakinta, ta yi sallah, ta zauna a gurin tana kwararo addu'o'i tana zubar da hawaye. Tana zaune a gurin Haidar ya shigo ɗakin, ya ajiye mata plate a gabanta tare da ruwa.
Jalof ɗin taliya ne muke, ko kina so? Sannan na kai wa Abil ko zai ci, amma na samu yayi bacci. Ajiya zuciya Laila ta sauke, sannan ta ce, "Wallahi Haidar, bana jin cin abinci. Hasali ma ko yunwa bana ji." "Ki ci ko da loma 10 ne, kar ki kwana da yunwa dan Allah. Buɗe bakinki in baki." Ya miƙa mata fork cike da taliya. Tsayawa tai tana kallon shi tana tausayin kanta da shi. A lokacin ne da kowane ma'aurata suke more amarcinsu, su kuma tashin hankali suke ciki. Sannan Haidar dattijo ne, ba dan ya tsufa ba, sai dan ya san abin da ya kamata. Ya san rayuwa da abin da ya dace. Yana da haƙuri da nutsuwa. Ita dai ta yi sa'a da Allah yake bata maza masu kyawun hali. "Tunanin me kike?" Ya tambaye ta yana mai tsira mata ido. "Kawai tunani nake ba haka aurenka na fari ya kamata ya kasance ba, Haidar. Baka samu kulawa ba, jin daɗi da farin ciki irin wanda angwaye suke samu. Ƙarshen ta ma sai na saka ka a cikin rayuwa mai ƙunshe da drama kullum. Ban cancance ka ba, Haidar. Ka fi buƙatar macen da babu tashin hankali a cikin rayuwarta. Ina alfahari da aurenki, Laila, kuma ko gobe aka ƙara bani zaɓi, ke zan zaɓa. Ba na son kina faɗin haka. Ci abincin ki kar yayi sanyi." Za ta yi magana ya kwaɓe ta kamar yadda take yawan masa. Ya ce, "Laila!" Sai ta yi shiru tana jin hawa yana taruwa a idanunta. Ba don baƙin ciki ba, sai don farin cikin samun mutum kamar Haidar a matsayin miji. "Na gode da ka kasance tare da ni." Dafa hannun shi ya akan ƙirjinsa, ya ɗan sunkuya da kanshi kaɗan, ya ce, "My pleasure, Your Majesty. Ina buƙatar Her Majesty ta buɗe bakinta in bata abinci don kar ta kwana da yunwa a kore ni a fada zuciyarta." Yadda ya magana so serious ya sa Laila ta kwashe da dariya tana goge hawayenta. "Wai da ma kuma ta haka kuke ne? Yanzu kuna kuka, the next minute kuma kuna dariya? Confused creatures." Haka ma dariya ya bata, ta doki kafaɗarsa kaɗan tana faɗin, "Kana da abin dariya." Murmushi ya yi kaɗan yana mata kallon ƙauna, wanda yake jinsa har ɓargon jikinsa. Can kuma fuskarsa ta zama neutral. Ya ce, "Laila, ki ci abinci, wasan ya ƙare." Gyaɗa kai ta karɓi abincin tana ci da kanta, shi ma yana cin nasa ba tare da sun yi magana ba. Loma 10n da ya ce ta yi shi ta ta ajiye filet ɗin a ƙasa, ta ɗauki ruwa ta sha. "Ashe haka ka iya girki?" Ta faɗa hakan da gaske, don ya iya girkin. "Wani lokacin ni nake mana tuwo da miya a gida, idan Ami ta ce ba za ta yi ba. Komai na iya, har shara da wanke-wanke. Ka ce kawai in kori masu aiki na, duk za ka dinga mana." Ta faɗi cikin zolaya. "In za ki dinga biya na zan yi," shi ma ya faɗa yana tattara kwanukan gurin ya fita da su waje. Bin shi kawai ta da ido tana mamakin wace irin tarbiyya Ammi ta bashi da ya taso haka a nutse, sannan ga hankali da sanin ya kamata. Ko dai da gaske wuya na sa yaro ya hankali. A iya tsawon rayuwarta bayan rasuwar mijinta, ƙoƙari take ta ba yaranta rayuwa mai daɗi wanda ba za su yi rashin uba ba. Kullum burinta ta faranta musu rai, ko da kuwa ba hakan take so ba. Shin anya ba ta yi laifi ba, da ta kasa nuna musu cewa ita rayuwa ba dole ne a ji daɗinta 100% ba? Ta yi kuskure mai girma kuma tana addu'a Allah ya jiɓanci lamuranta ya sa Abul ya dawo kan hanya. Daga falo ta ji Haidar na kiranta, ta amsa ta fita. A bakin ɗakin Abul ta same shi a tsaye, ya buɗe mata ɗakin ya ce ta duba. Leƙa ta samu Abul ya kwanta har an lulluɓe shi an cire mishi takalmansa, ga jaket ɗinsa ma a gefe. A yadda yake kwancen so peacefully, za ka iya rantsewa ba giya ya sha ya zo ya kwanta ba. Kamanninsa da babansa kuwa kullum ƙaruwa suke, tana kuma jin daɗin hakan a ranta. "Na gode, Allah ya biya ka da alkhairi," ta ce da shi yayin da yake janyo ƙofar ya rufe. "Da yadda Allah komai zai zo ya wuce kamar ba a yi ba." "Allah ya sa." "Amin." Ya amsa mata suka koma kan kujera suka zauna, tana tsakanin ƙafafun shi ta kwanta da kanta akan ƙirjinsa. "Laila," ya kira sunanta ta amsa. "Me yasa kike son rufe kanki?" "Oh, ban cika yin kitso ba ne, kuma babu daɗi in yi ta yawo babu ɗan kwali." Cire kallabin kanta yayi ya fara sunce gashin kanta da ta tafke, ta kuma ɗaure da ribon. "Me yasa ba kya son kitso?" Ya ƙara tambaya ta yana ci gaba da aikin shi. Ta yi shiru na wasu sakanni sannan ta ce, "Tun bayan rasuwar babansa Abul har yau ban sake yin kitso ba. A ranar da zai dawo na yi kitso ƙanana don in tarbe shi, sai Allah ya sa ba zai gani ba. Ina son mace mai gashi kuma mai yin kitso." Kawai ya faɗa wanda ta san me hakan yake nufi. "Zan yi insha Allah," ta faɗa hakan. Shi kuma ya ƙarasa warware mata gashin gaba ɗaya. "Me yasa kike ɓoye min kyanki?" Ya faɗa hakan yana wasa da gashin kanta wanda ya sako har gadon bayanta. Bata ce komai ba, ya ci gaba da wasa da gashin wanda lokaci ɗaya ta ji idanunta na rufewa.
Ta gyara kwanciyarta a jikinsa tana lamshe ido. Washe gari da asuba ta tashi ta same ta akan gado. Wa ya dawo da ita ɗaki har kuma kan gado? Buɗe ƙofar ban ɗakin aka yi, Haidar ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, yana goge jikinsa da wani ɗan ƙarami. Kin tashi? Ya tambaye ta yana takowa cikin ɗakin. Gyaɗa kai ta yi, kana ta kai hannunta kan ƙirjinta, inda ta ji an buɗe mata maɓallan gurin. Me yasa kai wanka da asuba? Wai stop. Tana jin haka ta gane menene. Kunya ta kama ta, ta fara gyara rigarta tana saka maɓallanta ba tare da ta tambaye shi me yasa yayi hakan ba. Har za ta tashi sai ta koma ta zauna, dalilin jin da ta yi kamar period ɗinta ya dawo. Ba za ki tashi ki sallah ba? Ya tambaye ta yana aje tawul ɗin akan gadon, kana ya ɗauki fresh boxer sai saka. Ba ta kawar da kanta ba domin ta saba ganin sa haka so ba adadi, dan da ta lura baya kunya buɗe jikinsa a gabanta ko kaɗan. Har ya sa jallabiya ya fesa turare a jikinsa, tana zaune bata ce da shi komai ba. Har zai fita zuwa masallaci ya tsaya ya dube ta, ya ce, lafiya ki kuwa? Wata ne ya zo ƙarshe. Fuskarsa ta yi alamar mamaki, ya ce, so? Dan bai gane me hakan yake nufi ba. In watan ya yi ƙarshe sai ki dinga kallon mutane or what? I'm sorry, amma ban gane ba. Ka je ka dawo, zan faɗa maka, kar ka rasa sallah. Kallon ta yi na ‘yan wasu sakanni yana murmushi, sannan ya kama hanya ya fita. Tana jin ya fita ta sauko daga kan gadon, ta duba inda ta ɓata, ta ga bai ma bar jikinta ba. Sai dai Haidar ya ɓata gurinsa, da yake kofi bedsheet ne ta shimfiɗa musu. Kai jama'a. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.